Adda'awatu ila tashabbuhin nisa'i bir rijali shine kira wajen koyi da mata, maza mata, wato mata su riƙa koyi da maza wajen shiga, sannan war rijali bin nisa, maza su riƙa koyi da mata wajen shiga. Yanzu kuka lura ai exchange kirkiri, kiga shirgegen kato ya tsoro zani, shirgegen kwato ya sa dan kwali, wai kuma wai wannan wai shine wani abin kallo. Shirgegen kato ya zo yana rawa da kayan mata a jikin shi, wannan kuma shi ma abin yabawa ne, abin kallo ne. To daga nan sai a koya, yara ƙanana sai su tashi da shi. Fi mukhalafati wadihati li hadisi sallallahu alaihi wasallam, li hadisi sallallahu alaihi wasallam fi la'ani man fa'ala zalika, wanda ya bayyana a hadisi wajen tsine ba wanda ya aikata haka. Idan kuka lura a harkar fim yanzu ba wata tsiya da ake samu a su da sunan kuɗi, babu. Amma me yasa tare da ba wata tsiya ake samu da sunan kuɗi ba, me yasa mata suke gudu, suke turmutsutsu wajen shi shiga harkar? Ba ta tsiya ake samu ba, amma me yasa mata suke so shiga? Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne yasa mata suke so su shiga. Saboda mace idan ta shiga harkar fim yanzu za a haska ta. Wannan shigan ba wai ta nemi ta su bata kuɗi ba ne, su haska ta a duniya. Da lokacin da aka haska ta a duniya, duniya suka nan 'yan siyasa. To daga nan duk ɗan siyasan da yake santa da zinace-zinace da fasikanci, za ta ga galiban su ba sa waya, suna da agent agent nasu cikin maza cikin mata. Mace za ta kai matakin ta zama babba cikin harkan, ta zama agent, sai ga mata daina fim ɗin gaba ɗaya, sai ta koma tana harka da wannan siyasa. Shi ɗan siyasan yana harka da ita, ita ne za ta kawo mashi duk macen da yake so. Da ya ga mace a fim kaza ta burge, sai ya ce ke to ya za a samu wannan matar ne? Shi ba zai kira ta a waya ba, saboda kar ma a yi rakodin ɗin wa muryansa ko a yi wannan ɗin chatin nashi da ita. Ba abin da zai haɗa shi da ita ta harkan chatin ko ta harkan waya, sai dai ya sa agent nashi ta kira ta, ta zo yi fasikanci da ita, ya biya ta maƙudan kuɗaɗe masu yawa. Wasu a ba su 100,000, wasu a ba su miliyan 1, wasu a haɗa musu hadda mota. Dandanan ko sai ki ga mace tana harkan fim, me ta aikata, me ta sani, me ta yi, nawa ta samu, ko ta sayi mota. Sai ki kawai ta fara harkan ta, an magana aure ta ce to ko mu samu mazan auren ba ne har yanzu, ka je iska ko ba ta samu namijin aure ba. Kuma wanda za a je a keta wajen shi ya zina da ita duka bai wuce wato shekarunsa ya yi jika da ita, ya yi jika da ita, amma shi zai murƙushe ta ya bata kuɗi. Idan an gama da ita sai a nemo wasu. Yanzu ita kuma aji ta a gefe, sai a nemo wa, sai a nemo wasu. To me yasa ba sa lura da wayanda suka gabata? Yanzu tsofaffin waɗanda suke harkan ba da su ake ba yanzu, ba da su ake ba yanzu, sababbi ne. Wasu in sun riƙa rikan ta kai riƙa cikin harkar sai su koma lesbian ne, mata suna neman mata yan uwansu, sai su zurfi a harkar. Sai ki ga mace ta yi test mai yar uwarta mace yar harkar fim, ke ina son ganin ki, me za su yi fasikanci, mace ta sadu da mace yar uwarta. Haka kwanaki suka zo suka yi ta tona ma junansu asiri, aka zo har da marin juna a bidiyo gashi nan, har da marin juna. Ni na taɓa cewa ina neman ki, to ba rami mai kama ganin wa rami. Ita ta faɗa ta ce ta neme ta da fasikanci, ko kuma sai gashi an fito ana ta barazanan banza da zana idan banza. Wai kuma daga cikin abin da suke na yaudara, idan irin wannan abin ya bayyana na tsaraicin su, daga ƙarshe sai kiga sun tattaro kuɗaɗe masu yawa, sai a je wani ɗan layi, sai a samu wasu 'yan marayu, sai a rarraba musu shinkafa buhuna buhuna ko kwalin taliya, sai a ce ta ga ta nan ta yi aikin alheri dan ku manta da wancan sharrin da ta aikata. Shine yanzu abin da suke. Mu fa mun sani, ba abin da zaka zo ka ce ba mu gane ba abin da kake, duk abin da ka motsi kai mun gane me kake nufi da wannan motsi. Haka suke. Shi me na gaba shine abu na gaba shine bayan abin da za su zo su yi na koyi, maza su yi koyi da mata, mata su yi koyi da maza, wanda annabi ya hana. Fa haza rajul yuqallidu imra'atan fi sautiha, sai ki ga mace ya namiji ya fito yana kwaikwayon wata mace a cikin sautin ta, yana magana irin ta wacce kaza, wa mashiyatiha, da irin tafiyarta.
Da rangwaɗan da ke yi ga namiji ko ya zo yana rangwada irin ta wacce, wai saboda ko ya nishi. Wa qad yalbisu sha'r al-musta'ar, sai ki ga mutum ya ɗauko attachment ya sa aka da sunan yana koyi da mace. Namiji ne fa, kirikiri zaki gan shi sai ya sa attach aka. Wal hili wa yada'ul asbab wa adwat zina, sai ya ɗauko wani abu ya sa na kaya na ado na irin na mata. Wa tilkal mar'a tada'u lihiya, sai ki ga mace ita kuma a gefe na daban ta sa gemu irin nawa na maza, ta yi koyi da maza. Aw shariban musta'aran, ko gashin baki ta sa, wannan ganau ne ba jiyau ba. Wa takshinu sautiha, sai kiga tana kurzanta sautinta kamar kin ga an canza. Wa haza min asbabin nashl muyu'a. Wai wannan masu irin wannan abin ne wai za su zo su gaya ma jama'a wai suna koyar da mutane tarbiyya ne. Mace uwanta da ubanta sun gama tsine mata a gida, wai ita ne za ta zo gaban TV wai ta gaya maka wai ga yadda za ka yi mu'amalar rayuwa, ta gaya maka. Muka ba mai yankan shi kuma rashin shiga uku. Tunda muka yada muka ba su, su ne za su riƙe mana tarbiyyar yaranmu. Ai shikenan, an samu matsala, an samu matsala. Wannan abubuwan da kuke gani kaɗan ne daga cikin abin da muke bayyanawa. Sai matsala ta gaba shine badalan minan nabiyyi was sahabi, a wato wa haza min asbab nashr al-muyu'a fil mujtami wa zuhur al-jins al-thalis, shine bayyana jinsi na uku. An san jinsi biyu ne, daga mace sai wa, to sai a zo da jinsi na uku, mata suna iya neman wa. Sai ki ga mace saboda tsabagen kallon ƴan uwanta mata ta daina jin sha'awan namiji kwata-kwata. Annabi da sahabbansa, wal alim da malamai manya-manya, wal mujahid da masu jihadi don ɗaukaka kalman addini. Mutum ya koma sifan mata, babu wani ƙoƙari na ganin an zo an yada addini. Saral qudwatul mathalul mugni wal mugni wal mughanni. Sai ki ga an samu koyi ya koma ana koyi da mawaka ne, ba a koyi da wa? Da manzon Allah, ba a koyi da sahabban annabi. Warraqisa allati tad'u ila zalika, wanda ana sa irin shirin da da zai riƙa kan gare mawa iyayensa baki ɗaya. Sai a nuno fim din da ɗa yake tsabagen saba ma iyayensa, sai a ɗauko shi sai a nuna ma jama'a, yara suna kallo. Daga nan yaro in kika aike shi sai ya ce ba zai ci ba. Yaro in kika aike shi sai ya zage ki. Duka a ina ya kalla? A fim. Sai ki ga ya gaya miki wa maganan banza. Sai ki ji yana uwar shi ce ba, sai ki ji yana ki ba a hankali fa wallahi mama. A ina ya kalla? A cikin fim. Yawa ba na son irin wannan abin da ake yi ga koyi yaro yana ka ni fa ba na so fa, ya ba na so. Uwar shi ba za ki ji da shi baya so. Daga nan shikenan an rasa tarbiyyar yara. Wa inda ma asarra ahaduhum ala qabdi thamani sil'a, bansa zai samu dama ya ce dan aramin ₦10,000, dan ya ara ma uban, to dan ya riƙa tasa uban gaba kenan, sai ya biya shi wannan kuɗin, ko uwar shi sai ta biya shi wannan kuɗin. Wanda a hakikanin gaskiya babu bashi da uba. Duk abin da ka ba mahaifiyarka ko bashi ne, haramun ne ka je ka karɓa. Amma sai ki ga wai yarinya ta ce, "Mama, na baki bashi na, yanzu baki biya ni ba har yanzu, ina jira ki biya ni." Haramun ne, haramun ne. In uwa ta anshi kuɗin yarta, ta ci halak malak. In ta zo ta ce, "Mama, biya ni," ki ce, "Ba zan biya ba." Shi anta ya ce, "Anta wa maluka li abika," kai da dukiyanka duka na babanka ne. Da haka idan yau da zai tara kuɗaɗe masu fashe kaf, bai ban mashi ko sisi ba, to duk inda dan zai je kotun musulunci, ba wata kotu za ta karɓo mashi wannan kuɗin hannun uban shi. Ya ci halak malak. Saboda idan bai haife ka ba, ai ba za ka zo ka nemi kuɗin ba, ko kuwa? Ku fahimta, ba wai ina cewa kar ku ƙara kallon fim ba, a'a, ina gaya muku wasu shirye-shirye da ake a fim ne wanda watakila ke in za ta kalla ki fahimci daidai ne ba daidai ba ne, ɗanki ba zai fahimci daidai ne ba daidai ba ne. Sai ki riƙa fahimtan wani fim ne ya kamata ke ki tsaya ki kalla ke da yaran ki. Ko shakka babu akwai fim ɗin za su yi, za ki ga fim ɗin zalla yana koyar da, amma rashin wanda suke koyar da rashin tarbiyya ya fi yawa. Akwai wanda za ki ga in ci ɗaya ka kalle shi, za ki ga yau wannan fim ɗin akwai yanzu kamar fim ɗin da suka taɓa yi mai apple ɗin da nake gaya muku, wanda wani ya tsinci apple. Ai kin ga wannan fim ɗin Tun daga farko har ƙarshe suna nuna zalla mutane su zama masu gaskiya a rayuwa. Kuma daga ƙarshe sun bayyana manufar fim ɗin da yadda fim ne ya kamata. To irin wannan fim ɗin ya halatta ki zauna ki kalla ke da yaranki, su ma su ɗauki wa su ɗauki darasi. Amma mu yanzu abin da muke magana, ni ƴan uwana nake ba mu shawara, da ni da ire-ire na wanda suke bakin ciki da irin abin da ke faruwa a harkokin social media da fina-finai, shine idan muna so wannan abin mu wargaza shi, to dole sai mun haɗa a matsayin na masu son kishin addinin, mun ƙirƙiri namu tasha, muna namu shirye-shiryen wanda za tarbiyya, mu kawar da kan mutane daga wancan. To shine hanya mafi sauƙi da za a bi mu rabu da wannan bala'i. Amma yanzu yadda nake wa'azin nan, wata kawai tana ji ne, ana gamawa kawai tana gani ba za ta yi haƙuri ba, sai ta zata ka to bari da gani dai, to malam dai yayi wa'azi dai, to Allah dai ya yafe mana. Wallahi da za misali a ce za mu haɗa kuɗi, mu samu kuɗaɗe masu muƙudai, mu buɗe tasha. Buɗe tasha ba abu ne mai sauƙi ba. Bayan mun buɗe tasha, sannan mu samu 'yan wasan mu mata da maza, mu zo mu shirya lafiyayyen fim, mu yi directing nashi, mu tsara, mu ɗauko ƙisoshi daga ƙisoshin sahabban Annabi, tabi'ai, mu tsara shi mu yada. To sai kiga idan an yada, sai kiga mutane suna ɗaukan wa darasi, sai kiga an kawar da kansu daga wa. Amma an kace kana so kai, ba zai yiwu ba, saboda kuɗi ne za ka kashe, miliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi. Jama'a ku saurara, miliyoyin kuɗi. Wallahi yanzu ko wasan sallah wannan, ai asali wasan sallah a musulunci ne, an koyar da ake wasan sallah. Da muka watsar da wasan sallan da aka san mu da shi, yanzu wannan hawan da ake cewa hawan daushe da ake da sauransu, ai idan kuka lura ti ana raya shi, ana yin shi yadda ya kamata, to zai sa a riƙa ɗauke hankalin 'ya'yanmu daga ta'addanci ranar sallah. Amma rashin irin wannan wasannin da zai je jawo hankulansu, sai ga an bige da wani iskancin, sun kuma koyi da kiristoci kuma. Amma a ce sallah na zuwa, ce to a ce yau akwai, yanzu kamar garin nan akwai shekara ko 2 ko 3 ko 4 ne ko 5 da ya wuce, akwai wani abin da suke shiryawa duk sallah wanda yake ƙayatar da mutane, kuma za ku ga ana nuna tarbiyya da addini haka, wanda wasu suke kirkirowa. Ko wani kama na ce mishi Baba Ƙarami, suka shirya abin haka, a kira manyan gari, a kira mutane, sai a zo a wani ɗan drama haka. Wani lokaci sai a drama na nuna ana na nuna idan baka taimakon mutane, wanda na gani last wani lokacin da na dawo hutu daga makaranta na halarci wannan, shine sun yi shi yadda zai bayyana a yadda suke so su garin da manyan garin muhimmancin taimaka mana ƙasa, wanda ba kake ka kasa taimaka mashi nan gaba zai iya zama wani abu. Suka yi draman kuma ta ƙayatar, kuma ya shiga jikin kowa. To irin duk sallah ana shiryawa, a yi organization, a ɗauko speaker, a zo a waye, a tara mutane. To ba za ki ga yara suna zuwa can ana zuwa ana shirme ba, an ɗauki hankalinsu a ina a nan. To sun ɗan fara yi kuma sai suka daina, wanda ya kamata a ce sun ci gaba da yi, domin zai nishaɗantar da mu, zai nishaɗantar da yara, zai amfane mu, zai ba mu tarbiyya. Kuma suna yi cikin unguwa sai ga ana ɗan yi, amma sallan nan ba su yi ba saboda COVID-19 ne ko. To amma yana yi wani lokaci in na gansu, ko da ba mu zo mun ce komai ba, mun zo mun kalla za mu karu. So irin wannan yaƙi da shi, to mu ɗauko abin da zai maye gurbin shi. In ba ɗauko abin da zai maye gurbin shi ba, za su fahimta ba. To ni kiran da nake yi shine, ƴan uwana wanda suke kishin al'umma, wanda suke so wannan ɓannace-ɓannacen da ake yi mana da lalata tarbiyya ya kau, to mu ƙirƙiro namu shirye-shiryen tiryan tiryan, mu samu mata masu tarbiyya, mu tsara musu fina-finai su yi. Shikenan sai a yada wannan, a yada ƙasar a sa. Eh, wallahi za ku sha mamaki. Kin ga na farko za a samu kuɗi, na biyu za a isar da matafan da ake buƙata, na uku kuma za a tarbiyyantar da yara su taso kan tarbiyya. Shine abin da ya kamata, ba wannan shiriritan yara mata ga sunan ƙazamai, wata uwarta da ubanta ta gama ɗebe mata albarka, sannan ta fito daga gidansu, sannan ta fito wata cewa za ta ba mu tarbiyya. Allah ya kyauta.